Assalamu alaikum, barkanku da kasancewa da Arewa Zone TV. Littafin Bariki Auren Soja wanda Fina Mama Amar ta wallafa. Ni kuma na nufin Firdausu nake kawo muku. Idan mai sauraro na tare da ni a shafin da ya gabata inda na tsaya a. Haka wa'innan masoyan suka raba dare suna faranta wa zuciyoyinsu kafin ya umurce ta da tashi domin gudanar da sallah ta neman kariya da biyan buƙata. Sai da aka kira sallar asuba ta yi sallah ta koma bacci. Shi kuwa tarni ya taɓa kafin ya fiddo manyan jakunkunan shi guda biyu falo ya fito cikin kakin shi ya ɗora hula tare da cire ƙaramar pistol ɗin shi ya maƙala a gefen ƙafar shi ya fito a sojan shi. Ƙarfe 7 motocin shi suka jera. Ahmad ne ya fito mai da kayan shi suka zuba a boot a bayan mota har an buɗe mai zai shiga. Ya kalli Ahmad, "Antina na nan?" "Eh, tana ciki." Ya wuce tare da tsayawa. Ahmad ne ya ba shi izinin shiga. Daidai ta fito domin tafiya gida ita ma don bata shirya zama ita kaɗai ba, ba miji a gari ba. Bata yi mamakin ganin shi ba, suka gaisa ba tare da ya zauna ba. Ya ciro envelope ya miƙa mata. "Ina godiya anti, don Allah, don Allah ki kula min da baby na, na bar miki amanar ta." Abin ya bata dariya, wai baby, sai ka ce wata bebin roba. To kawai ta ce tare da godiya. Ya juya ya fita. Ahmad ya ɗaga mata hannu ya tafi shi ma. Suka kama hanyar su ta Birnin Gwari. Sai mu yi musu addu'ar kariya daga dukkanin sharri. Yasmin kuwa sai da Anti Maryam ta isa gida ta tashe ta. "Ke kina nan kina bacci, mijinki ya kama hanya ya kama yana faman tunaninki bayan ya gama danƙa min amanar ki." Murje idanunta ta yi sannan ta tashi zaune. "Wallahi anti, jiya ban yi bacci ba muna waya." Kaji masoya, bari in ga meye aka bani. Ta fito da envelope ɗin ta buɗe, idanunta ta zaro ganin miƙaƙƙun kuɗi 'yan dubu dubu sun kai 100. Ta ce, "Kaga kyautar manya Yasmin, kin gode ai." Wayarta ta gani ta waro ido. "Kin ga manya manya, komai a wurin ku ake fara gani." Kai anti, to ki tashi na kira ƙawata 'yar Sokoton nan za ta zo, za mu fara gyara kafin mazan mu su dawo. Na san kuɗi ba matsalar mu bace tunda muna da matar Oga MA. Sosai kuwa, ina nan a kusa, ta faɗa tare da fita da sauri domin yin wanka. Su mama suka fara mata tsiya, "Kaga manya manya, idon ki kenan." Gaishe su tayi sannan ta wuce domin yin wanka. Baban Zango dai ya baje kuɗin shi wajen zubowa Yasmin best furnitures na yayi masu matuƙar kyau da tsada. Ko 'yar wani babba sai haka. Su mama ma sun kwaso mata kayan kicin masu kyau na yayi. Siyayya dai sun yi masha Allah. Ita kuwa ta dage wajen gyaran kanta domin burge mijin nata idan ya dawo. Tun da ya tafi bai samu natsuwa ba, yana matuƙar kewarta amma ba halin kira, suna cikin haɗari domin kuwa kowa ya san haɗarin da ke tattare da ƙauyen. Ita kanta tana kewar shi sosai. 2 weeks idan ka kalli yadda ta murje ta ƙara cika, don bata da matsalar komai sai ta rashin mijin nata, domin tana tare da 'yar uwarta ko da yaushe, ga familinta masu matuƙar ji da ita, domin baba ma ya san haihuwa na da rana, don shi kanshi ta ɗauke mai lalurori da yawa, ga kayan abincin da ake kawo musu duk bayan sati ɗaya. Hannunta ya fara faɗawa a tuƙin da take zuwa. Mota ɗaya kawai ta ajiye a gidan, sauran baba ya sa an kwashe a mayar da su barrack gudun ɓarayi ko sa idon mutane. Yau ta dawo da wuri daga driving school, tana zaune a gefen Aunty Maryam tace, "Wai anti, kina damuwa kuwa?" "Da me fa? Ba kya jin labarin baban Auwal? Naga kuma ko a jikinki." "Lafiya lau suke, yanayin aikin ne madam MA. Welcome to the army work madam." Gaskiya matan soja fa na haƙuri, jarumai ne. Idan baki da haƙuri sai ki jefa kanki a halaka wallahi, don haka wasu ke karuwanci da auren su, Allah ya kyauta. Anti, dan malele nake jin ci wallahi. Wani irin kallo ta yi mata, "Ke ban fa gane ba, kin ga al'adar ki kuwa?" Fesar da ruwan da ta fara kurɓa tayi tare da dafa ƙirjinta tace, "Wallahi kusan kwana 10 kenan da wucewar al'adar ta." "Kambu," ta faɗa tana waro idanunta waje. Dariya anti ta tuntsire da shi. "Meye haka?" Ciki na shiga uku, wannan ai abun kunya zan yi ciki ban tare ba, wayyo Allah na. Ban son shirme ni, dama kallon ki kawai nake, kin ga yadda kika cika, ƙirjin ki yayi full, ga hips ɗinki ya ƙara buɗewa, fuskar ki har wani sheƙi take yi. In an yi magana ki ce wai gyara ne, don haka ki daina shan haɗin nan saboda gudun matsala. Ita dai tana tunanin kar a gano ta sha kunya. Dafe kanta tayi kawai tayi shiru. MA ya gama da ita, shi yana can abin shi. Ai kusan shirin abin kamar kar ta ankare da cikin, ai kuwa ta fara ƙananan laulayi, don ma gidan nasu su kaɗai ne sai Anti Maryam da mama. Cikin sati ɗaya kullum sai ta ƙele amai da safe. Yau ma Tana kwance a katifarta tana jin yadda zuciyarta ke tashi. Ta kasa fita don ta san mama na waje. Ganin za ta galabaita dole ta fito da gudu tun daga ƙofar ɗakinta ta fara ƙela amai. Mama ta tsaya kawai tana kallon ta sai da ta gama ta ce, "To zo ki wanke bakinki Maryam, gyara wurin. Idan kuma kun gama ɓoye-ɓoyen ku kya raka ta asibiti ta ga likita ai. Ko akwai ɗan da kuka haifa a gidan nan ne ban sani ba. Waye yaro a nan da za ku raina min hankali? Ai sai ki yi renon ciki a gida kya tare da ɗanki." Kunya dai ta sha ta ranar, haka ta koma ɗakin ta. Anti Maryam ta yi tsit sai da mama ta gama sannan ta ce, bayan sun kwashe sati ɗaya a Abuja, "Mama, dole ki sa ran hakan ai. To 'ya'yan zamani." Jan bakinta ta yi ta shiga cikin ɗakin nasu domin ganin halin da Yasmin ke ciki.
Sai da suka kwashi sati 3 a ƙauyen kafin ya samu lokaci ga rashin network. A daren ranar ya faɗa wa Ahmad ya shirya za su shiga Kaduna gobe. Ya yi kewar matar shi sosai, gashi tun da ya zo ba su yi waya ba. Don haka he will surprise her. "Bana buƙatar escort, mu kaɗai za mu je," ya ce. "Okay sir." A daren Yasmin zazzaɓi ya sa ta gaba sosai, don haka tun da safe suka nufi asibiti, wani private hospital suka bata kulawa sosai. Bayan sun yi mata signing kafin su bata gado domin tana buƙatar ruwa saboda rashin ƙarfin jikin da kuma aman da take yi. Sun iso garin Kaduna lafiya, direct unguwar Dosa ya ce Ahmad ya wuce da su don ya mugun matsuwa ya ganta, kewarta yake yi kamar hauka don bai da yadda zai yi ne ya sa ya ɗauki satuka bai ji ko da muryarta ba. Ya wahala sosai, ji yake kamar yayi tsuntsu ya gan shi a jikinta, sai dai ya taki rashin sa'a, suna isowa suka tarar basa gidan. Mama ta faɗa musu sun je asibiti. Cikin kiɗima yake tambayar ta, "Waye ba lafiya?" "Yasmin ɗin ce, ta kwana 2 tana jin jiki, shi yasa yau na ce su tafi asibiti." Wani iri ya ji a cikin zuciyar shi kamar yayi kuka, ya ce, "Mama, me ke damun baby? Wane asibiti suka je kuma?" Kunya ce ta rufe mama, wai baby. Ta ji daɗin ruwan da suka sa mata don ta ji ƙarfin jikinta sosai. Sun bata magunguna tare da shawarwari kafin su dawo. Driver ne ya tuƙa su don ba za ta iya driving ba. Sun dawo gida suka samu baƙuwar mota a ƙofar gidan nasu. Anty Maryam ta ce, "Yasmin, ko su baban Awal ne suka zo?" Wani irin daɗi ta ji tare da addu'ar Allah ya sa su ne don tana cikin damuwar rashin jin muryar shi sosai. Cikin rawar jiki ta nufi cikin gidan. Anty Maryam ta ɗauko mata magungunan tare da takardar scanning ɗinta. Ta shigo daidai yana famar tambayar wani asibiti suka je. Sallamar ta ya dawo da hankalin shi gare ta. Wata uwar ajiyar zuciya ya sauke tare da zuba mata ido cike da tausayi don ya hango 'yar ramar da ta yi. Sai dai ta ƙara kyau sosai duk da ba makeup a fuskar ta. Ba ɓata lokaci ta taso cikin sauri tare da riƙo kafaɗunta ya zuba mata ido. "Baby, me ke faruwa? Me ke damun? Don Allah kin ga likitan?" Ta kasa cewa komai sai kallon ƙwayar idon shi take yi, duk ya ruɗe. Mama dai shigewa kawai ta yi don gudun ganin abin kunya, don ta lura ko maƙwabtaka MA bai yi da kunya ba. Ya ma manta da cewar tana wurin, ga kuma Ahmad da ke rungume da yaron shi a gefen Maryam. Maryam jan kayanta ta yi ganin sam su Yasmin sun manta da mutane a gurin, ko in ce MA. Falon baba ta buɗe mai suka shiga abinsu bayan ta ajiye musu magungunan ta ce, "Idan kun gama kallon soyayyar Lover ga result ɗin da magungunan," ta wuce. Yasmin kaɗai ta ji tashi.
Shi ya riga ya gama ruɗewa da kallonta. Abu biyu ya ɗaga mai hankali: na farko ciwon nata, na biyu cikar da ya ƙara ganin ƙirjinta ya ƙara yi. Gaba ɗaya ya sa bai ma san me yake yi ba sai da ta ce, "Ka kori mutane ai sai mu zauna, ga kujera." Waigawa yayi tare da kallonta, "Akan me zan zauna a nan? Mu je cikin ɗakin ki in ɗan latsa ki kaɗan, wallahi a matse nake, na yi kewar zumar ki baby, na yi full da yawa." Ɗaga ta yayi cak suka shiga cikin ɗakin nata, sai da ya ajiye ta ya yaye ƙaton gyalenta ya tsuguna a gaban katifar ya zuba wa ko ina na jikinta ido. "Baby, me ke damun ki? Baki da lafiya, but kalli nan ɗinki sun ƙara cika," ya faɗa tare da ɗora hannun shi saman ƙirjinta. Ba ta fuska ta yi, "Ba kai ba ne ka ja min ciwon?" Zaro ido yayi, Saboda rashin ji na kike ciwo baby? Ai na fi ki damuwa sosai, kullum bana iya bacci. Ni dai zan ci abinci, yunwa nake ji ban karya ba." "Okay, zo za mu tafi gidanmu ne?" A'a, ni dai zan je ba.
A'a, ni dai bazan je ba sai mun tare baki ɗaya. Dafa kanshi yayi, "Ya zaki yi da damuwa ta tom bayan saboda ke na zo?" Kayi haƙuri. Haƙuri? Meye kuma haƙuri? Ai ban san wani yaren
Ban san wane yaren ba ne. Ni ka ga ban da lafiya kuma an bani magani, an ce sai na ci abinci zan sha, gashi ka hana ni. No, ina magungunan da kuma abincin Anty Maryam za ta bani? Wayar Ahmad ya kira, yana ɗauka ya ce, "Ina anty? Please ta zo." Tom kawai ya ce, ya kife wayar tare da zama gefenta, kafaɗar su na gugar na juna. Ya ɗora hannun shi saman ƙirjinta ya fara shafawa yana lumshe idanun shi. Tayi saurin turewa, "Anty fa na zuwa." So ita kika san me suke yi. Sallamar Anty Maryam ya sa yayi saurin matsawa daga kusa da ita. Shigowa ta yi da jakar Yasmin tare da kuma magungunan da suka bari a waje. Sannu da zuwa ta yi mai tare da kallon Yasmin. "Wato kin ga mijinki kin manta da maganar likita ko?" "A'a anty, ai shi yasa na kira ki." Zo ta ce yunwa take ji, a bata abinci. "To ni dai zan je in ji da mijina yanzu, aikin ka ne, na yi nawa. Ga result ɗin da kuka bari da kuma scanning." Ciwon har ya kai ana ayi scanning? Me ke damun matana haka anty? Miƙa mai takardar ta yi ya buɗe. Wata irin zabura yayi tare da miƙewa tsaye ya zuba wa Yasmin ido. "What?" Ciki, ya faɗa tare da zama yana ƙara janyo ta jikin shi. "Tell me baby, ciki gare ki?" Duk da ya ruɗe ya gigice, "Ciki anty, ciki take da shi, ciki na. I'm going to be a father." Ta san zai yi farin ciki amma bata taɓa tunanin farin cikin zai kai har haka ba. Ya manta da Anty Maryam, tuni ya rungumo ta tare da ɗora hannun shi a mararta cikin ƙidima. "Thank you baby, thank you, thank you, thank you." Wasu irin hawayen farin ciki yake fitarwa. Ya zabura cikin rashin abin yi ya saka hannun shi cikin wandon shi ya zaro duk kuɗin da ke ciki ya zuba wa Anty Maryam a ƙasa. "Anty, kiyi manage, zan kuma ganin ki idan na natsu." Anty abin ya mugun burge ta, irin wannan farin ciki sai ka ce a kan shi aka fara haihuwa. Zama yayi tare da rungume ta gam. "Baby, me zaki ci? Kin ci abinci? Baby na yayi ƙiba. Oh, zaki wahala in yayi girma sosai wurin fita. Please, me zaki ci? Tell me." "Anty, ki bata abinci don Allah, kar ta yi aiki ko kaɗan, kar ta wahala." "To abu ya zo wurin masu yi fa," inji anty. Wayar shi ya ciro ya fara shaidawa Hajiya. "Mama na, Yasmin na da ciki, zaki samu jikan da kike ta addu'ar samu a wurina. Mama, zan zama baba." "To sarkin 'yan rashin kunya, ina fatan ba gaban surukan naka kake taɓargaza ba." Sosa ƙeya yayi tare da kallon Anty Maryam ya ce, "Anty Maryam ce kawai Hajiya." "To tunda ciki ya samu sai ta tare, kar ta haihu a gidansu ko kuma ka dawo gidana shashen ka da zama, zan zo muyi magana yanzu." Ajiye wayar yayi bayan ya gama kiran sauran 'yan uwan shi suna mai tsiya. Hajiya dai tafi kowa farin ciki don babanta alhamdulillah Allah ya kawo shi lafiya. Anty dai kama ƙafarta tayi ta fice tare da mijinta suka nufi gidansu don oga ya ce shi fa yau yana gefen Yasmin za su yi raino. Mama dai ita rufawa kanta asiri tayi zamanta ɗakinta amma bata tsira ba. Ya bi ta tare da sallama ta fito ya ce, "Mama, baby ciki take da shi, zan zama baba. Don Allah mama ki kular min da ita, zan je in ga Hajiya in dawo, bata ci abinci ba, gashi Anty Maryam ta tafi baya da Ahmad, na ce mu tafi tare ta ƙi yarda. Mu je mama, ki sa mata ido kar ta yi aiki." Ku kasance tare da ni a shafi na gaba. Na Firdausu ce.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.